Da yake jawabi, coordinator ƙungiyar na jiha ya ce a 'yan shekarun nan ƙungiyoyi masu bayar da tallafi da ke tallafawa shirye-shiryen da ake da suna daƙile cutar HIV na janye tallafin da suke bayarwa, a don haka akwai buƙatar gwamnatin jiha ta ɗauki wannan nauyi.
Duniya gaba ɗaya funding na HIV ya rage sosai. Abin da ke faruwa Palestine da Israeli, abin da ke faruwa Ukraine yanzu ya sa partners kamar USAID za su jaye funding by 60%. So it means akwai matsala in sun jaye sauran 40%. In sun jaye sauran 40%, me zai faru? Kun ga an samu matsala. Ba su kuti gane ba ne ko ina ne Nigeria. Our state government, they are not committed when it comes to issues around HIV and AIDS.
Coordinator ya ƙara da cewa haɗakar ƙungiyar fararen hula da ke yaƙi da cutar ƙanjamau a Najeriya sun yanke shawarar sauya ayyukansu daga gangamin da aka saba shiryawa a kowace shekara zuwa zaman tattaunawa domin ƙara jaddada rawar da al'umma ke iya takawa wajen cimma burin Majalisar Ɗinkin Duniya nan da shekara ta 2025. A nasu jawaban, Dr. Balarabe Adamu, ƙwararre kan harkar kiwon lafiyar jama'a na asibitin UDUTH, da Dr. Bello Ɗahiru na shirin ACE3 Project, da kuma Abubakar Hamza, shugaban babbar kwalejin kiwon lafiya ta UDUTH, sun jaddada cewa cutar ƙanjamau ta shiga kowane saƙo na al'umma, a saboda haka akwai buƙatar gwamnatoci da al'umma da sauran ɗaiɗaikun mutane su ba da gudunmawa domin shawo kan cutar. Sun kuma koka akan yadda ƙaramcin kuɗaɗe ke ci gaba da yin barazana wajen magance da kuma kula da mutanen da suka kamu da cutar. A jawabinsa, babban sakatare na hukumar yaƙi da cutar ƙanjamau, tarin TB da kuturta na jihar Sokoto, Umar Bello Alkamawa, ya ce gwamnatin jihar ta himmatu wajen daƙile yaɗuwar cutar ƙanjamau nan da shekara ta 2030.
Hukumar mu tana ƙoƙari iyakan nata ta ga cewa ta rage raɗaɗin wannan cutar ga al'umma ta gehen yaɗuwa, ta gehen mace-mace, ta gehen mata masu juna biyu da ƙananan yara, kuma al'umma sun yadda su a yi musu gwaji su san matakinsu don mu aza su ga magani, waɗanda ba su da su kuma aza su ga shawarwari. So kamar ita dokar da ta kafa wannan hukuma ta ba mu dama mu tsara mu kuma gudanar da duk wani shiri wanda zai sa a samu ciyo yaɗuwar wannan cutar a jihar Sokoto.
Ya kuma bayyana fatan cewa shigar da al'umma zai kawo sakamako mai kyau a yaƙi da cutar. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Tukur Bala Bodinga, wanda ya samu wakilcin shugaban kwamitin lafiya na majalisar, Honorable Kabiru Dauda Tsitse, ya yabawa waɗanda suka shirya taron tare da ba da tabbacin cewa a shirye majalisar take domin ba su goyon baya wajen ganin an samu nasara a yaƙi da cutar mai karya garkuwar jiki. Ukashatu Ibrahim Wakili, labaran Vision.